Faɗi.
Ai.
Barkaji, muna magana da wani hakimi, ya ce addu'ar mai martaba Sarki Kano, Allah ya ji kansa, Alhaji Ado Bayero, har ya rasu yake gaya wa hakimin addu'arsa. Kuma labari ne ya faru, labari ne. Hakimin yana raye na jina zuwa yake gaya mana cewa yana da hakimi daga ci guda biyu da yake so a raba, ɗaya da yake so a raba huɗu. Sai ce kai a cire wannan magana daga majalisa. Ya ce mai martaba ya ce an take ko sabon yake mar rantsuwa, ya ce ya rantsi da Allah, in ya zauna a gaban Allah ya yi sallah, in ya roƙi gafara a gaban Allah, ba abin da ke fara roƙa sai Allah ya sa kar a raba masarautarsa Eh, kar a raba Kano.
In ji shi Kano.
Ita ce addu'a har yayansa sun sani, kowa ma ya san wannan, duk wani ke faɗa ya san wannan magana. Addu'ar sa kullu shine kada Allah ya sa yana rayuwar masarautarsa, kada Allah ya sa a raba masarautar Kano. Ba raba ta ba.
To raba ta kawo.
A Da Allah, tambaya nake, tambaya nake. Ai dai ka yarda da imaninsa, ka yarda da cije ta kasa, ka yarda da mutunta kansa, ko baka yarda ba? Ka yarda da mutunci ne ko? To addu'ar da yake kenan cewa Allah kar ya sa a raba masa Kano. Kuma ka yarda ya san abin da yake, kuma ka yarda da experience, kuma ka yarda da tije ne. To addu'ar da yake kenan, kada Allah ya kawo lokacin da a raba wannan. Ka nufin addu'ar mugunta yake?
A to amma kai Daga raba masarautar Kano, kai baka gamsu da ci gaban da rabawa ta kawo ba?
Kana nufin addu'ar mugunta yake? Kana nufin- Ni ban gamsu ba. Ni ban gamsu ba. Ban gamsu ba, saboda sarauta ake magana, ba magana ake ta mulki ba. Kai dan kace kun tambaye ka tsakaninka da Allah, ina aka mai da kai? Tsakaninka da Allah, ka gaya mun, tsakaninka da Allah, ka taba ji a ranka cewa kai bulin tarano tsakaninka da Allah?
A to ai
A'a, aka da wannan ni a dogon nake.
Wannan mutanen gari ne misali.
Samar da
Kai ba dan kace kwan ne? Kai ka taba ji a ranka, zaka ji kai ka taba ji a ni dan doguwa ne, ban taba ji a raina cewa ni dan rana ba ne. Amma na yadda ran masarauta ce, na karanta a tarihi, amma na san iya confine, na san iyakarta. Amma a cikin dan doguwa an ɗauki an kai rano, ban taba ji ba.
Amma wasu da suka karɓa suna ji su sun yadda
Ai munafunci ne.
Haka kuka
Wallahi duk wani karɓa munafunci ne. Duk wani karɓa munafunci ne, kawai shi munafunci ne. Ko kuma ka bibiya dama can haure ne.
Abin da kuka karɓa.
A ƙwarai kuwa, ai ba haka ba take a zahiri.
Wai yanzu Kano ta dunkule waje ɗin da kuke fata.
Ya ka ji Ya ka ji yanzu ka yarda da cewa an taɓa sarauta ita ba ko? Kuma kai inda kana da tarihi, ina jin a cikin kuna a kowane lokacin Dr. Bala Muhammad, ko sa abin da ya faru da Dr. Bala Muhammad. To shi ke to tsallaka ɗayan sai wanne an yi maganar yanzu, an yi maganar An yi maganar kasuwanci, an yi maganar To sai a je next, ilimi.
Kasuwanci. Da sarauta. Amma a batun kasuwanci, tun da ka gamsu da cewa Abba ya cika gwarzo a duk wannan ayyuka da ka zayyana, a batun kasuwanci da ka ce an yi 100%, 'yan kasuwa da mutan Kano yanzu ba za su ce honorable abin da yake faɗa.
Sai a je maganar ilimi. To faɗi mana, Sai ka ce misali kamar me?
Naɗi ba. Idan aka kalli yadda tun daga lokacin da gwamnatin ta shigo, matakin da ta ɗauka musamman akan shaguna ko kuma wani ɓangare na kasuwanni da kuka yi zargin an gina ba daidai ba, wasu sun yi zargin cewa musamman BIPC a masallacin Idi.
Kamar ina? Kamar ina? Wayyo Allah na. Yawa, to Da Allah tambaye ka, da tambaye ka, kai me addinin ka?
cewa wannan rubuta kasuwanci. Musulunci.
Good. Kuma kana so ka cika da imani. Yanzu kai zuciyarka ta yi bakin da zaka rufe masallaci ka gina kasuwa a gurin? Zuciyarka ta yi bakin da zaka rushe masallaci ka gina kasuwa a gurin? Tambaya ce, zuciyarka ta yi bakin da zaka rufe masallaci ka gina makaranta a gurin?
Ba rufe shi suka yi ba, sun ce ana sallah wani ɓangaren aka ɗauka.
Dan Allah ka dina nan magana.
Na'am.
Zuciyarka ta yi bakin da zaka rufe masallaci ka gina shago a gurin? To shi kenan, to abata ka ci gaba da wannan, sai next magana.
A 'yan kwanakin nan
Rufewa suka yi?
Next magana kawai aka wanda Allah.
A 'yan kwanakin na Honorable Umar Haruna Dogo, ana maganar cewa da kamar rushe-rushen da ake cewa ko gyare-gyaren
Yanzu sai kun ƙarasa wannan magana. Sai kun ƙarasa wannan magana.
Ilimi kenan ko?
Yanzu guda ɗaya ne ya rage ku magana ba, ilimi.
Ai baka tufke masarautu ba ma.
Eh, na tuƙe masarauci, yanzu guda ɗaya ne ya rage ku magana kai.
Ai baka gama tafka ba, tunda baka ce sun dawo, ta dawo guda ɗayar ko kuma a'a har yanzu a yadda aka bar ta take.
Kai ya kake so?
Ana muku dan biki ne.
Barkaji. To
A ce cin kunamar kwado ake wa abin.
Ci guda kwaɗo, to ai ci guda kwaɗo masu yi da yawa yanzu da sai kashe kuɗi sai a wace gwamnati ta wuce ba. Masu zuwa Abuja masu zuwa Abuja tun ana zuwa a dawo a jirgi, an kuma ana dawo a mota, har an fara hawa gwaggwaro.
An ce kun yi taki
Ai mun san su da yawa. Mutum ya zo nan ya yi muku wanka ya sa gilas ba shi ba ne. A ko da in ya je Abuja, na rantsa Allah bai da gurin kwana a wanda masu hutu a rediyon.
Suna da gwamnati ƙasa.
Bai da gurin Ba su da gurin kwana. Ai mun fi sanin gwamnatin ƙasa tasu, mun fi sanin ta. Ka gaya min yanzu ya zuwa yanzu, ai ana yin board na yan matasa ma'aikata su aka mutum nawa ka ɗiba? Ka ci gaya mana mutum nawa ka ɗiba? Da Allah bai je ta magana.
Ka ce maganar mulki, abubuwa huɗu da Kano ta shahara da su: mulki.
Yawa, to mulki.
Mulki.
To mulki, ka je ka tambayi head of service yanzu, ka je ka tambayi head of service. Mun fota biyu muna meeting da su. Bala'in da aka barwa Kano yanzu a civil service, sai dai kace ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan watan yanzu, wannan watan, mutanen da za su ritaya saboda kawai ba a yadda a sallamu ba, saboda ba a san a biya kuɗin fansho. Kai, kuɗin fansho ɗin nan, kuɗin fansho da aka daina biyan ma'aikata, ba fadar civil service ba ne? Ana biya da muka zo ana biya.
Daga zuwan gwamna Abba zuwa yanzu ya biya sama da biliyan 10 ta 'yan fensho, over 10 biliyan ya biya ta 'yan fensho.
Amma yanda yake mulkin, kai ka yadda akwai zati na mulkin yanzu a Kano?
Ya ne zati mulki?
Cikar mulkin.
Ok, to akwai gwamnan Kano ne bayan Abba?
A to ai.
A da ban sani ba.
Kana ji?
Ai ban sani ba, ai ban sani ba, akwai gwamnan Kano ne bayan gwamnan Abba?
Amma misali, kana jin zarge-zarge yadda wasu ke faɗin mai girma gwamna shine da gwamnati kuma shine gwamna, amma akwai tasiri na jagoranci ko jagora daga gefe yana da tasiri, kamar yadda mabiya APC.
To ai shi baka misali ɗazu. Na ce kai duk wani ke tunanin shi dan APC ne ya isa yau ya je Abuja ya hira da turanci ce baya son tax. Ai Tinubu ne ya kawo tax ko shi da jagoran jam'iyyar. To shi ya hira ce baya tare shi. Yau duk wanda ya isa yau ya je ya hira ya faɗa da turanci cewa ni I am not to this tax reform, ya faɗa shi wani ya faɗa, gobe mu ga abin da ya faru gare shi, kowa ya shi ya isa.
Honorable, ko ka samu wani labarin
Wani da ya isa je yi, wani da ya isa je, wani da ya isa je yi.
Ba daɗi a sakamakon.
Wanda ke zai iya je yayi interview a Abuja ba a Kano ba, da turanci ba da Hausa ba, ya ce ni wane mai mukami kaza, I am no more with tax reform da Tinubu yake so yi, sai mu ga abin da ya faru. Kaga ma'ana, kaga barkaji, kaga ma'ana kenan su ma din in ma mutum ya kan position, kowane position yake kai, ya yi dina jagora kenan na baka gani. To su ma kenan ɗori da fono, ɗori da fono, balle Abba da Kwankwaso, su ma kenan ɗori da fono. Abin da ke ɗori da fono shine alaƙar shekara ɗaya, alaƙar gwamnati, alaƙar mace mace, su ma sun yarda da wancan, balle wannan da suka aka alaƙar sai span over 40 years ana tare. Mu je wata magana.